Nan dai har yau akan maganar tamu ta mata, wato mu zama dai uwa, kar a ce mahaifiya ce zalla. To ake ɗan gaya mana irin matakan da za mu ringa ɗauka wanda zai kasance ɗin eh lallai kin zama uwa. Muna tare da Malam Abdulkadir Alahmad. Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To bari mu ci gaba da jin wannan matakai da za a ɗauka don zama cikakkiyar uwa da mahaifiyar gaba ɗaya.
Ba za ki musu nasiha ba?
A'a, babu nasiha yau. Mu ci gaba kawai.
To aiki gashi yara nan Gashi nan yara suna yin jarabawa, 'yan firamare ne da sakandare ko?
Akwai matsala. Duk yanzu jarabawa ake yi kafin a yi hutu ba. Kawai karatu, a yi karatu, a mai da hankali.
To ka gani. Yauwa dole Yauwa, kaman ga ta nan ita da ke sun saba makarantar kuɗi suna ai karatu. To ai karatu, iyaye ku shiga rayuwar 'ya'yanku. Wannan ƙofa ta karatu ta hidimar mutum. Anty Lami, duk wanda hidimarsa ta tashi ko, to ƙofar da za ka shiga rayuwarsa kenan. Akwai wanda yanzu da zai zo biki ka zama babban abokin ango, ai ta hidima da kai. Ƙarshe daga nan gurin sai alaƙar ku ta ƙullu. To su ma 'ya'ya akwai gaɓoɓi da yawa da ake ƙulla alaƙa da su, musamman waɗanda suka shiga puberty age, shekarun nan na 10, 11, 12, 13, 14, 15. 'Yan secondary kenan ko? To lallai a dinga, iyaye ku dinga amfani da wannan damar gurin ƙulla alaƙa da su. Ɗauko littafin, ko da ke ɗin baki iya ba, baba, ko kai ma baka iya ba abba, ka ɗauko littafin ka zo ka taya su yi, taya su lissafi, shiga za ki ji ana ta tattaunawa, kuma wani yaron wannan zai zama mishi guiding post. Akwai yaran da za su ce riƙe min don Allah abba in karanta definition ɗin wannan abun. Taya su, inda kuma za ki warware musu hadda sai ki sa kan su fara su yi addu'a ta neman nasara. In sun gama ki su yi addu'a, ki ce in za ku shiga jarabawa ku yi addu'a, ku fara da bismillah. Sai ki ga suna yin abubuwansu a natse. Ko su ci jarabawa ko ba su ci ba, ke dai sun ci jarabawa a gunki, tunda yaranki sun natsu kuma natsuwa yake so da hankali. Lallai a shiga cikin lokacin da mutum yake da buƙata is the best time da ake iya shiga jikin rayuwarsa. Ki san su wa suke ciki, ki san wane ne, amma kin barta tana ta struggling ko yana ta struggling, ba ku damu da makomarsu ba, kawai dai wace makaranta ce ake cin jarabawa. To wannan ba gini ne mai kyau ba, shi yake taso da yara da yawa daga da ha'inci. To ƴan uwa mata, na ari bakin Anty Lami na ci tufa, na yi muku nasiha da take da taƙi, kun ga yanzu dai sai ku san matsayinku. To na gaɓa ta gaba da za mu shiga.
Ai sun san matsayinsu a gurina kuwa.
Me matsayinsu?
Ni sarkin yaƙi ce.
Me?
Sarkin yaƙi ce.
Bayan an ce kina zaune kike bari a faɗi laifinsu?
A'a, amma ai ba zai zama koyaushe a ce ba za a faɗi cewar kai kullum a cikin kai ne a sama kamar Aluja ba.
A ce gyara ba?
To.
Kuma kin ga wanda aka ce gyara ma son sa ake.
To.
Ko?
Gyara kayanka ai baya zama sauƙi
Kin gani mu ma haka duk Allah yake cewa mu gyara, mu ji tsoron Allah, mu gyara kan mu zalunci dan soyayya. Ba shi wanda aka fito da wani abu sai ya fahimta, kai ya gani a wai cin fuska ne ko tozarci ne. Wani mai azanci bature yake cewa da Allah ku gayan kurakurai na, kar ku gaya wani na. Ni zan gyara, ba wani ne zai gyara ba.
Ba wani ne zai Gaskiya ne.
Ya ce faɗar kuskure a gurin wani shi ake cewa gulma.
Gulma, ƙwarai.
Shi ne gulma. Shi ya saka in mijinki ya zo ya gaya miki dan me kika yi kaza, dan me kika yi kaza, kar ki fushi. Da ya je ya tara danginsa ya gaya musu fa.
To.
Duk su tsane ki, su ne miki ganin mahaukaciya.
Ko ta ina ba daɗi.
Amma in ya gaya miki to your face, kalli abin. Wani abin za ki ga daidai ne amma shi hankalinsa bai ba shi daidai ba ne, sai ki daina. In dai ba wajibi ba ne, ba Allah ne ya umarni ba. Wani abin kuskuren ne, kada ki ce to ai da ni ɗan adam ce dole ne kuskure. Ai kuskure daban, ganganci daban da wulaƙanci. Duk wanda ya zo ya taka ka bisa kuskure bai sani ba, ai sunan wannan abin kuskure, in ya dawo kuma taka ka fa. Suka ce repeated mistake is a choice. Duk kuskuren da kai ta maimaita shi, wallahi zaɓa kai ka yi, ba wai kuskure ba ne. Allah ya datar da mu. To a shirin da ya gabata mun ɗauko wata kora daga ciki, gaɓoɓi biyu kaɗai na baya da za mu taɓo shine muka ce dole wacce take so ta zama uwa ta yi la'akari da abokin aikinta da kuma gurin da za a yi aiki. Abokin aiki na gaskiya, in dai kina son ki samu kanki ki zama uwa ta gari, mafi kyau shine miji. Sannan gurin yin kuma tarbiyyar da za ki zama uwa shine gida, gidan da 'ya'yan gidan uban 'ya'yan. Wannan su ne ki iya ƙoƙari kada waɗannan abubuwan su suɓuce miki idan kina da iko. Lallai za su suna taimakawa kuma ƙashin baya ne. Na biyu na gaba kuma da muka tsaya a kansa muka ce shine sacrifice.
Haƙura da buƙatunki. Wajibi ne in kina so ki zama uwa, dole ne in kina so ki zama uwa yadda muka faɗa a baya, sai kin haƙura da ɗabi'unki, sai kin haƙura da buƙatunki. Har ma ta kai ta kawo ana cewa ma'aiki ma yana nuna kamar to ma menene baƙo idan mace ta kyautata wa 'ya'yanta, idan mace ta yi rayuwa don 'ya'yanta, har ana ganin to menene baƙon ma a ciki. Ɗaya daga cikin matan ma'aiki da ya zo aurenta sai ta faɗi abubuwa guda uku, ta ce su ne matsalarta. Na ɗaya ta ce ita tana da kishi. Na biyu ta ce shekaru sun ja. Na uku sai ta ce 'ya'yanta, ita tana so ta riƙe 'ya'yanta. Shi ne Imamu Bukhari ma ya ƙulla babi akan mace ta ƙi yin aure don ta ƙi riƙe 'ya'yanta ko wani abu makamancin haka, ko kuma ya babin ne ko akan 'ya'ya ne marayun 'ya'ya. Anti Lami, 'ya'yan bazawara, wallahi duk wanda ya sani da mun san darajar da take cikin taimaka musu, da mun taimaka musu. To da ta yadda ta ce za ta bar yin aure, ko mijin ko mutuwa ba auren ne ya mutu ba, da ta ce za ta bar aure don ta lura da 'ya'yanta, Annabi bai gwale ta ba. Sai ya ce ki zo zan aure ki, zan taya ki kula da 'ya'yan, 'ya'yanki 'ya'yana ne. Bai ce dan me za ki haƙura ba. To ashe mata wannan guda hujja ce fa ma'aiki yake gaya mana cewar dan kin haƙura da buƙatarki domin inganta tarbiyyar 'ya'yanki, to Allah yana son ki. Mun faɗi wata ƙissa mai ban al'ajabi. Ita ma wacce ta ba da ƙissar Nana Aisha al'ajabi ƙissar ta bata. Sai ta ba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma da ta bashi sai ya warware ta ya mai da ita ba mai abin al'ajabi ba. Mace ce ta shiga gidan annabta. Da ta je da sai tana ta je sai ta yi tambaya, take cewa ta yi tambaya dangane da ko za ta ɗan samu ɗan wani abu na abinci. To ita kuma aka ce a lokacin Nana Aisha babu abincin sai dabino. To wannan kuma shi ma koyarwa ta farko kenan. Dabinon da ya rage musu guda uku, a wata ruwaya aka ce guda ɗaya, da ta tashi Anti Lami sai ta ɗebo dabinon nan guda uku sai ta ba matan nan. Wato kaga ashe wanda ya zo neman taimako a gunka, kar ka raina abin da za ka ba shi. Ka ji tsoron Allah ka ba shi, mai yiwuwa sai ya masa warware masa matsala. To abu na biyu Anti Lami da ta ba ta dabino uku sai ta ɗau ɗaiɗai ta ba 'ya'yanta su biyu. Ɗan da yara ta zo guda biyu, ita kuma uwar sai ta ɗau ɗaya. Bata irin iyayen zamani ba, ita ce babba ta cinye biyu ta raba musu ɗaya. To kin ga sacrifice ɗin kenan ko? Da ta raba musu yaran nan suna wasa sai wuf suka cinye dabino. Ita bata kai ga cin nata ba, suna gaisa. Suna cinye dabino sai suka dawo gun uwar. Suna dawowa sai ta kwasa nata a baki, ta raba shi biyu ta ba kowanne rabi.
Kenan.
Sai Nana Aisha abin ya ba ta al'ajabi, ta ce fa yunwa take ji. Ga fa halin da suke ciki, kuma 'ya'yan ƙanana kowa ya ci ɗaiɗai, ita ma ta sa ɗaya man ta ɗan ji zaƙi a cikinta. Abin nan ya ɗaure mata kai, sai ta ajiye shi. Tana ajiye wannan zance sai ma'aiki ya zo sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da ya zo sai ta kora mai wannan bayan, ta ce yau na ga abin al'ajabi. Kaji, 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 kaji abin da ya faru. Ya ce to me yayi abin mamaki a ciki? Ya ce haka shine uwa. Amma nan muka yi ta dariya da ke, wai yarinya ta toko ta ce uwar wallahi ta tsorata kamar wani abu zai kama ta a ɗakin su. Shine ita ta zo ta kwan a gun uwar, ta ce to ai kai ya biyo ki nan, ni ma tsoro nake ji.
Lalle kam.
To sacrifice ne. Wallahi kada ki saka abinci ai ni ma bai ishe ni ba wallahi sai dai ku a'a a'a a'a, kin fita daga ɗabi'ar mace, kin fita daga ɗabi'ar uwa.
Uwa.
Lallai daga cikin ɗabi'ar uwa in kina so ki zama cikakkiya shine buƙatar ki ta zama ita ce ta biyu, buƙatar abin tarbiyyar ki ita ce ta ɗaya. Yadda muka ba da misali lokacin da muka shiri mai dogon zango da ɗan Fulani. Ana cewa Fulani ba sa gida, sun saba da daji. Anti Lami su suna son zama a cikin gari cikin ni'ima, dabbobinsu suna son zaman daji, sai suka haƙura da buƙatarsu suka bi buƙatar abu kayan kiwonsu. To ke ma haka zaki. Ba muna cewa wai ki sangarta su ba, a'a, ki yi danne taki buƙatar domin tasu maslaha. Yanzu ɗan Fulani cewa aka wata in ana ruwa Anti Lami, ana ruwa sai dai ya sa kabido ya tsaya a tsakiyar shanun, ba zai iya ya tafi ya bar su ba. Shi yasa idan kika je rigagensu ba za ki ga can ga garken shanun nan ga ɗakinsa ba, a'a, Shanun a kewaye suke da shi. A tsakiyar rugar suke yin bukkar tasu. Ba sa yin bukka, ba sa irin namu. In za ka yi kiwon kaji, gidan kiwon kajin daban, gidanka daban. Su a cikinsu suke. To ke ma uwa dole sai kin yarda da wannan. Kin yarda wata buƙatar ki da ba za ta cutar da rayuwarki na gaba ɗaya ba, ki haƙura da ita domin maslahar 'ya'yanki. Wata mata da ta tayarwa da duniya hankali, gobara ta yi, da ta ga babu mafita, Anty Lami, ta dinga jeho 'ya'yan nata ta taga, ita ta ƙone a cikin gobara. Ta yadda mutuwa ta zo, amma ba ta yadda 'ya'yanta tunda suna da wani abu ba ta gigice ba, sai da ta nemi mafitar da ta fitar da 'ya'yanta. Wata kuma da suka ƙone ita da 'ya'yan, a manne da 'ya'yan aka gansu a ƙone, har mutuwar ta riske su. So da haka sai ki gani in kika ji wallahi maslaha ki ita ce maslaha, yau kin tashi ranki a ɓace, 'ya'yanki duk sai su jikinsu ya gaya musu ba za a yi karin kumallo ba, ba za a yi kaza ba, ke an ɓata miki rai, kuma ki ce wai kina sa ran wai ke uwa ce. Kin dai haife su, amma da naki tunanin da nata ko menene bambanci? So da haka wannan ne shine sacrifice. Sannan abu na gaba wanda shi ma za mu ɗauka shine tunaninki. Dole sai kin fi su nutsuwa, sai kin fi su tunani. Ba duka ruɗaɗɗen abu ne yake sakawa uwa ta ruɗe ba, in dai uwan nan uwa ce ta gari. Daga cikin abin da uwa ta gari take bambanta shine accommodative. Anty Lami, yanzu baki ƙi duka 'ya'yanki kowanne ya zo da matsalarsa ku tattauna ba. Shi fa ta dame shi shi kaɗai iya tasa. Ke ko wancan ya kawo, wancan ya kawo, wancan ya kawo, kalla kike kiga ta ya za a warware, shi ne uwa. Amma lokacin da ɗa zai taho miki da gudu, sai a yi ta sususu da shashasha ko? An ce tana zaune wai ‘yar kawai ta zo ta saka kuka, wadda ta zo ta ganta tana kuka ita ma sai ta sa kuka. Uban da ya zo ya gansu suna kuka shi ma sai ya sa kuka.
Sai ya zauna.
Sai daga ƙarshe tambayi matar wai kukan me kuke, ta ce ni ma ganin ta ne tana kuka. Aka ce ke kukan me kike? Ce tunani ta yi wata ran fa sai ta yi aure, sai ta haihu kuma mai yiwuwa ɗan ya mutu shine take kuka. To ki ga wai ƴarki in ta zo a rikice, ɗanki in ya zo a rikice, wai ke ma kin fi shi rikiciya. Ke ma kin ɗaga murya kina ta fushi kina duk gogewar taki ta duniya tana ina? Gogewar taki ta duniya tana ina? Kin daina kula babansa kwana 5, me kike koya ɗanki? Ta haka ne zai zama nagari ke kuma ki zama uwa, uwa ta gari? Kin daina kula shi, kin yi fushi akan kaza, kin yi fushi akan no, kina tada jijiyar wuya, me kike so kuma? A haka ne za ki zama uwa ta gari? Uwa ta gari a mafi yawan lokaci, Anty Lami, muyi ratsen siffarta ko, wallahi tallahi sai matsala ta fi ƙarfin ɗan adam ake taɓa ganewa uwa tana cikin matsala. Amma duk matsalar da ta shiga ba za ta bari ta shafi na 'ya'yanta ba. Amma nata 'ya'yan kuma duk matsalarsu ba za ta yadda su yi su kaɗai ba. Ko da za su iya, za ki ga ita sai ta je ta shiga. Amma daga sanda ka ga wai a matsayinka na uba in mun kuma ya ratse, wai ciwon kai ko zazzaɓi komai ƙanƙantar ciwo ka taɓarɓare ka sa 'ya'yanka a masifa, ba uba ba ne kai. Ai daga inda ka girman nan ko za ka sa ran yanzu ni na more wa rayuwata. ‘Ya'yana har sun girma, to ni abin da ake zuwa a yi duniya na yi. An haifan an tarbiyyancen, na yi aure na haifa na tarbiyyanta. Saboda haka tafiya ta ƙare. Ido faɗa ya ƙare saura ƙwaƙular ido. Saboda haka wannan yana ɗaya daga abin da za ki dinga lura. Ki dinga lura kada ki zama ruɗaɗɗiya ki ruɗe kanki. Kada ki dinga panicking, tada hankali da hargitsewa akan abin da ya kai da wanda bai kai ba. Dole ki nutsu, ki kalli abubuwan rayuwa, ki kalli maslaha a cikin rayuwarki, ki kalli buƙatunki da burinki. Amma wallahi lokacin duk da kika yadda kawai hauka za ki a rayuwarki, to wannan ba uwa ba ce ke. Ba uwa ba ce ke, sai dai ki je ki samu wani sunan ko ki laɓe a cikin mahaifiya, ki zama dai mahaifiya. Wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan abu na gaba, in kina so ki zama uwa ta gari shine ki zama mai tsari.
Ki zama komai zaki a rayuwa ko 'ya'yanki su dinga ɗaukar ki a matsayin role model. Idan kika gani a cikin 'ya'yanki babu mai ba kya yin wani abu da wata take sha'awa ko wani yaro yake sha'awa, ba su da kalmomi da za su iya tunawa da ke bayan zagi, bayan hantara, to wallahi ki kwance rigiza ki sake shiri. Da yawa akwai yaran da za su ga wani yaro abokinmu, Allah ya ji ƙan mahaifiyarsa da rahama, ni ma tamun Allah ya ji ƙanta, kuma masu sauraro Allah ya ji ƙan iyayenku. Amma dai ita wannan Allah ya ji ƙanta, lokacin corona ta mutu. Anty Lami, duk sanda 'ya'yan suka zo suna mai da mutuwar labarin ko suna kuka, ba su taɓa kuka babarsu ta mutu ba. Haka siddaran wai babanmu ta mutu. Kin san kukansu da damuwarsu? Wallahi da yawa sai ganowa suke ina ma wance tana nan. Ita ce role model ɗinsu, ita ce alƙiblarsu, ita take leading, suna binta a baya. Har mijin ubansu kenan yana da mata sun fi nawa, amma ita take leading yana bi. Kin san mace in ta tattara nutsuwarta sai ta zama uba a gun mijinta ma. Mijin ma wallahi zazzaɓi na minti 5 in zai yi, in batta gurin nan sai ya ji zai mutu. Shi yasa in kika je asibiti gado 10 kika ga namiji yana jinya, kika ga mai jinyarsa, za ki ga matarsa ce. Ita ce kaɗai za ta zauna ya iya zaman asibitin a daɗin rai. Amma in tana gida yana asibiti a ƙasar da ta fi kowacce ci gaba ko, wallahi tsirara yake jinsa, empty yake jinsa. Amma zamanta a gun sai ya ji kamar a wannan gidan nasa yake. To su ma haka, su ce ai in albashi ne ba a biya ba, su ce kin ga da ummata in kaza, a kuɗin da za su bata ko da za ta tsururuta, tana da tanadin da in sun zo za su ga ta ware musu kuɗi na kaza, ta ware na kaza. Ɗauka za ka yi kawai, buƙatar ka za ka yi, sanda ka samu za ka dawo da kuɗi. Ta fi su iya tsari, ta fi su komai, daidai da kaya suke gaya min, suka ce wata ran in za su yi tafiya sun fi son in sun sa kaya su biya ta gidan. Ita ce za ta gaya musu, ku da za ku yi kaza ku yi kaza, ku da za ku yi tafiya ta kaza ta kaza, me yasa kuka sa kaya kaza kaza? Suka ce kuma tana faɗa za ka gane ashe shirme ka yi.
Za a gane.
Wallahi wata dattijuwa take ban labari, su su biyu ne ba a gida ɗaya ba. Ta ce duk sanda tafiya ta kama mijinta ko ba a gidanta yake ba ko, to asubar fari yana gidanta. Zai gaya can gidan ai tafiyar da wuri za su yi, zai biyo nan yana ta muzurai, na mance takarduna ko na mai. Duk fa girman kai ne irin namu na maza. Zuwa yayi ta ga yaya fitowar da ya ta yi kuma me aka rasa ba a sa a jakar ba.
Fitowar ta yi?
Sai ya ce buɗe min jakan nan ko a ciki na mance takardun, so yake ta gyara masa tsarurrukan jakar. Ita kuma waccan galahanga tana nan ai ya fi son wance, ya fi zuwa gurinta, ba ta san ba gunta yake zuwa ba. Buƙatarsa ce take kai shi.
Buƙata ce take kai shi.
Ta saita rayuwa. Tunda wannan in zai tafi sai ga ta sani in tafiyar da zai meeting zai da manyan mutane, ta san irin kayan da za a yi. A idan inspection ne da yawo ne irin za a yi wani abu, Anty Lami ta san irin kayan da za ta saita masa. To ka ga ko ashe in dai kina so ki zama uwa ta gari sai kin zama wannan. Sai kin sa dattako, kuma dukkan abin da muka faɗa ba zai yiwu ba in ba kya natse. In kika sa neman laifi, kika sa ran sai abokin zamanki ya zama 100%, kika sa rai sai yanayin zamanki ya zama 100% za ki aiki, to ko wallahi ba ki cimma wannan manufar ba. Shi ya saka muna kuma kira a wannan gaɓar mata lallai a saka wannan nutsuwa. To yana ɗaya daga cikin abin da za ki idan kina so ki zama uwa ta gari. Sannan abu na gaba shi ma idan kina so ki zama uwa ta gari, so muke wai mu ƙarƙare. Zai ƙarƙaru ko?
Eh to, ban san yadda ka kwakwaso ba.
To bari a kwakwaso kaɗan. Yana ɗaya daga cikin abin da za ki zama uwa ta gari, kadda ki saka cewar 'ya'yanki hajarki ne. Hajarki ce wacce sai kin yadda ba naki ba ne, sannan za su zama naki. Anty Lami, duk wacce ta yadda 'ya'yanta nata ne, to za su zama ba nata ba. Za mu tsinci wannan magana a cikin karin maganar Bahaushe da yake cewa ka ƙi naka duniya ta so shi, ka so naka duniya ta ƙi shi. Ma'anar zancen da azancin da Bahaushe yake nufi shine dukkan lokacin da ka yadda cewar kariya za ka ba wa Za ka ba wa ɗanka. Ka yadda cewa kai ne, ke kika yadda cewa ke ce mafi cancanta da morewa da jin daɗin gumin 'ya'yanki ke ke kaɗai. To wallahi ba za ki sha, ba za ki more ɗin ba, kuma za ki nadama. Me ya saka na faɗi waɗannan abubuwan guda biyu? Da yawan lokaci ɗabi'a tana shiga, wani abu da aka koya mutum yana shiga cikin ɗabi'arsa. To yaro idan kina so ki ci ribarsa, sai kin mai da shi na kowa, na duniya, ki mai da shi is a public treasury, dukiyar al'umma ce, ma'ana ya zama nagari ga kowa. To idan ya zama nagari ga kowa, idan ya zo kanki zai ninka zama nagarin. Wani yaro ya kalli wani dattijo ya faɗi maganar da har gobe in zan kai a raye tana nan tana ƙwanƙwasa ɓarin hagu na zuciyata. Abu ya haɗa shi da dattijon, wallahi da ya kalle shi ya ce, kai munafuki, ni ba ɗaga ma ƙafa zan ba, wallahi tallahi ko babanmu ba na ɗaga ma ƙafa.
Subhanallah.
To inda matsalar take shine mafi yawan lokaci ku mata za ka ga yanzu kina da kishiya, ku biyu ko ku uku a gida, da za ki ga ɗanki yana kyautata mata sai ki ji haushi. To idan kika bar ɗanki ya zama mai kyautatawa, ke ma sai kin ci ribar kyautatawar. Ko ya yi miki kyautatawar ko waɗanda ya kyautata su zo su kyautata miki. Akwai wata da ta taɓa sa kuka ta zo tana gaya mana, wai menene, wai wata ce ta zo, a wani ne ya zo ya kawo musu irin kayan abinci da kayan wa irin kyautata. Ya ce ai shi abokin aikin wane ne, wane ya zama ubansa, shi ya ɗau ɗawainiyarsa, ɗanta kenan ɗan mata. To ita kin san tunanin mace, ita abin da ya sa ta kuka ba na daɗi ba ne, wai yanzu shi ya zama inuwar giginya, ga shi har ya taimaki wani da wanin ya zo ya yi musu wannan abin. Na ce to abin da ya shi ne daidai. Na ce shi ya saka ku mai da 'ya'yanku na gari. Kada ku damu sai ke ya yi miki ke kaɗai. Sai kin sa ya wulaƙanta babansa, sai kin sa ya yi kaza, sai kin hana shi ya je gurin ƙanwarsa, sai kin hana shi ya je gurin dangin babansa, sai kin hana shi kaza. To wallahi azimu sai ya dawo kanki. Duk abin nan da kika sa shi ya yi ko zai ji daɗinsa. Idan ya ji daɗin yinsa, ko an ce wai menene mai kuɗi ya zama maye. Kin tuno labarin nan na littafin Hausa? To daga ƙarshe bai zo ya cinye 'ya'yansa bai zo yana neman yana cin naman jikinsa. To haka suke. Saboda haka dole idan kina wannan wahalar na tarbiyya, ki daina sa ran kina tarbiyyar domin kankin kanki ne, kuma ke ce kika cancanci ki ci ribar wannan tarbiyyar. Mijin da kika aura, ke kika yi masa tarbiyya amma kike cin moriyar tarbiyyarsa? Ke kika taimake shi ya karatu? Kika ci moriyar karatun? Ke kika kai shi kasuwa? Kike cin moriyar kasuwar tasa? Ke kika busa mara, ke kika ba shi lafiya? To mu kyautata wa 'ya'yanmu, mu saita su ba don kawai mu zalla mu ne muka fi kowa har mu za mu dictating a yi wa wane ko kar a yi wa wane, a kula wane ko kar a kula wane ba. A'a, kawai ki yi iya bakin ranki, ki saba wa 'ya'yanki su zama nagari. Idan kuwa suka zama nagari za ki ci riba ta ƙofa ɗayan biyu. Ko ɗabi'a ta gari ta sa su yi ta miki mu'amala ta gari, ko kuma a'a su ƙi miki, wanda suka yi wa wani ya miki addu'a, wani ya zo har gida ya taimake ki, wani kuma ya miki abin fin abin da 'ya'yan naki ya kamata ma su yi miki. Kawai dai muhimmin abin shine Allah baya tozartar da aiki na gari. Kuma idan kika yi haka shine kika zama uwa ta gari. Za ku je ranar alƙiyama a ce musu ga aljanna su dinga cigiyar ina mahaifiyata. Amma idan baki wannan ba, kika ɗauka alaƙar ku kawai ta wannan riba ce, har ya je ya yi wa matarsa hidima, kina jin haushinsa, kina tsine masa. Eh, ke ba wani ne kuma ya riƙe ki har kika haife shi ba. Saboda kin san damuwar da mata da yawa suke shiga kenan. Ba san me yake sa su damu, amma muhimmin abin da yake sa su damu, wallahi Anty Lami sun sa ran 'ya'yan nan kadararsu ce su su kaɗai. Allah ya datar da mu.
To amma 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto tambaya domin a baku amsa. A madadin Malam Abdulkadir Ali Ahmad Malam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Ni Lami Sumayya Murtala nake mana fatan alkhairi.